Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. So da dama za ga mutane suna min tambaya na wani abu da yake faruwa da zarar mutum yana so ya kiran waya, da zarar yana kiran wayan nan za ga screen ɗin waya yayi duhu ko in ce ya ɗauke. To bayan sun gama waya da wanda suke wayar, to bayan da zai yi ya kashe wannan wayar, sai dai ya ce da wancan wanda suke waya ya kashe wayar, ko kuma shi ya ƙoƙari ya kashe wayar sa baki ɗaya. To haka yake sa za ga mutane da yawa so saboda irin wannan abin da yake faruwa, za ga sai rasa yanda za su yi, shi yasa suke ta min tambaya ta yaya su iya magance wannan matsala. To shi yasa na ce bari na bidiyo domin na nuna wa duka wanda yake da irin wannan matsalar domin ya magance ta ba tare da ya sha wahala ba. Bayan darasi nuna mana, za ga wani lokacin da zarar kana ƙoƙarin kiran waya, kana daddana lambobinka, misali kamar irin wannan, kana dannawa kana kiran ga screen ɗin yayi duhu. To wannan saboda na riga na sa screen record ne, shi yasa anan ba ga duhun ba, shi yasa. Amma yanzu a haka a zahiri ni nan yayi min duhu, amma ku ba ga wannan duhun ba. Amma kana kiran waya za ga wannan screen ɗin yayi duhu bayan kun gama wayar, bayan da za a yi ka ga inda za ka danna ka kashe wannan wayar. To shi yasa ya ce na koya muku wata hanya, wata dabara wadda ku iya magance irin wannan matsala. Da farko abin da aka yi shine, idan kana so ka magance wannan matsalar shine zaka shiga cikin setting ɗin kan wayarka. Bayan ka shiga cikin setting ɗin kan wayarka, zaka nemo about phone. To amma ya danganta da yadda setting ɗin naka yake. To idan misali ka nemo wani abu da na nema ko kuma na faɗa a cikin setting ɗin nan ba gane ba, to kowace waya tana zuwa da search setting. Wani lokacin za ka gani a saman setting ɗin, to kawai sai ka taɓa sai ka nemo irin abin da na faɗa. To wani misali sai ka nemo about phone da farko kenan. Bayan ka nemo about phone sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai kai ƙasa. Bayan ka yi ƙasa za ga build number. Bayan ka ga build number sai ka daddanna build number ɗin nan so shida zuwa so bakwai, amma da sauri sauri. Misali bayan ka daddanna so bakwai da sauri sauri, zai noma ka sa security kan wayarka. Idan kuma wayar taka ba security, za ga shikenan ya riga ya gama. To anan sai ka sa security kan wayarka. Bayan ka sa security kan wayarka, shikenan ka riga ka buɗe wannan developer option ɗin nan. To amma da haka idan kana so ka tabbata akan cewa ka buɗe developer option ɗin again, wajen search ɗin nan sai ka rubuta developer option. Kamar da kuke gani, bayan ka rubuta za ga anan ya fito ma, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga shikenan ka riga ka buɗe developer option ɗin. Amma idan muka daddana build number ɗin nan so shida zuwa so bakwai ɗin nan ba, wannan developer option ɗin nan bai kunna ba. To abin da aka yanzu, idan kana so ka magance wacce matsalar bayan ka kunna developer option, za ka nemo accessibility a cikin setting ɗinka. Amma yanzu misali ko ka nemo a cikin setting ɗin naka ba gan shi ba, shi ma accessibility ɗin za ka iya search ɗinsa kamar da muka yi search ɗin about phone da kuma developer option ɗin. To sai ka yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa za ga accessibility ɗin nan. Bayan ka ga accessibility sai ka taɓa. Kana taɓa zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma nan sai kai ƙasa. Bayan ka yi ƙasa za ka nemo power button end call ɗin nan. Za ga power button end call. To kana ganin power button end call, kawai sai ka kunna gurin nan. Da zarar ka kunna gurin nan, to duk lokacin da ka kira wancan mutumin ko kuma wancan wanda kuke waya ɗin, idan kana so ka kashe wayar taka ba idan screen naka yayi duhu, to kana ɗan danna inda kake kashe wayar ka ko wancan inda kake sa security wayar ka. Misali inda kake kashe wayar ka, kana ɗan danna shi, shikenan wannan kiran zai katse ba tare da wannan screen ɗin ya kawo haske ba. To kawai sai ka taɓa power button end call ɗin nan. Kana kunna shi kenan ka magance waccan matsalar. Kamar yadda na faɗa muku, da zarar kun gama waya, ko in ce da zarar ka gama waya kana so ka kashe wannan kiran da ka yi, kawai za ka ɗan danna inda kake kashe wayar ka, ɗan danna za ka yi, kana ɗan dannawa wannan kiran zai katse. Misali zan ɗan gwada muku yanzu. Kira waya kamar yadda kuke gani, kana ɗan danna inda kake kashe wayar ka, za ka screen ɗin kiran ya riga ya katse shaf shaf ba tare da kana ta tunanin ta za ka kashe wannan kiran ba. Sannan kuma ba tare da ka ce wanda kuke waya ba ya kashe wannan wayar, ko kuma ba tare da ka yi ƙoƙarin restart ɗin wayar ka ko in ce ka kashe wayar ka baki ɗaya ba. Normal kamar da kake sa security wayar, idan kana so ka sa wayar ka ta yi bacci, ko in ce idan kana so ka sa wayar ka a cikin security, ai za ka ɗan danna inda kake kashe wayar ka ne haka. Kana ɗan danna za ga wayar ta shiga security. To shi ma the same abin da kake yi haka za ka yi wajen kiran waya. Da zarar ka kira waya haka, kana kiran waya, idan kana so ka katse kiran, kawai za ka ɗan danna inda kake, kana ɗan danna shi kenan za ga wannan kiran ya riga ya katse ba tare da ka sha wahala ba. To wannan hanya ta baka dama ka magance wacce matsalar da na lissafo muku a baya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Na gode.